Abin da aya take nufi shine kada mu dinga yawaita yawan gasa, ya zamana ba ka da kitsan wance ka ce za ka yi gashin wance. Kaga wane ya sai mashin, Allah ya buɗa masa, ka kai ma ka nace ka ce dole sai ka siya, ko ana ha maza ko ana ha mata ko ta halin kaka. Kaga wane ya sai mota, kai ma ka ce dole sai ka siya. Kaga wane ya gina gida, Allah ya buɗa masa ya liɗifa masa, ka ce kai ma dole sai ka yi. Waɗannan duk abubuwa ne waɗanda suke gasa. Allah subhanahu wataala yake taka burki, saboda yadda ya hore mu wani wani yayi, kai in ka ce za ka yi ba za ka sha lafiya ba, ko ba haka ba? To kuma ɗaya daga cikin abin da yawaita buri, in har na duniya ne, abin da yake haifar da yana da haifar da abubuwa kusan ƙwara uku, shine yawan gasa. Na farko, yana haifar da hasada. Shi wanda kake so dole sai ka kamo ɗin, in Allah ya tsaya masa lokacinsa ne yayi, ka kasa kamo shi, daga ƙarshe zaka dinga jin haushinsa. Ina fata an gane. Na biyu, wato a kusanta mutum da Allah subhanahu wata'ala, ya zamana abin da Allah ya ce ka yi na bauta, hankalinka ba kai yake ba, kawai kana hangen wani wanda shi bai ma san kana yi ba, dole sai ka kamo shi. Abu na uku shine wato butulci da ni'iman da Allah subhanahu wata'ala ya ma. Duk idan kaga Allah ya mu wani, kai ma an kai waiwaye ta bari kaza, sai kaga Allah bai rage ni da fanni kaza ba, ya mun abu kaza, na fi wani ta fanni kaza. Ina fata an gane. Sai kai godiya wa Allah. Amma in har kullun kana hangen wani akan buri na duniya, ba za ka taɓa gode wa Allah da ni'imar da Allah subhanahu wataala ya maka ba. Ka zamo mai waiwayen abin da Allah subhanahu wataala ya ma, sai ya ƙara maka, ko haka Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani: La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. In kana waiwaye kai Allah alhamdulillah, ko iya lafiya na ko ba ko sisi fa, iya lafiya an kai waiwaye ba ƙaramin ni'ima bace wallahi. Ba ka gane ni'imar abu sai ka rasa shi. Yanzu ka je ka samu makawo, shi zai gama muhimmancin ido. In duk duniya arzikin shi ne, wallahi zai iya badawa a bashi gani ko da na sati ɗaya ne. Ka je ka samu kurma, zai gaya ma muhimmancin kunni. In duk duniya wato arzikin shi ne, zai iya ɗauka kawai a bashi ji. Ka je ka samu gurgu wanda bai da ikon yawo, amma kai Allah ya baka ji, ya baka gani, kana da iko da zaka tauna da haƙoranka, ka ci nama, ka ci kashi, kai komi, amma duk baka hangen wani. Kawai saboda Allah ya buɗa mu wani, wani ya sai babur ko ya sai mai mota, kana ganin kai Allah bai baka ba tunda bai baka wannan ba. Wannan ba daidai ba ne. Wato ka dinga waiwaye akan ni'ima da Allah subhanahu wataala ma, ita take sa ka ƙara gode ma Allah, sai Allah subhanahu wataala ya baka. Allah ya ce akwai inda ya sharɗanta mana na ya kamata mu dinga yin gasa, shine akan me? Ayyuka na alkhairi, ko yuminuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari, sai ya ce me? Wa yusari'una fil khairat. Wato akwai waɗanda su ai gaggawa cin alkin alkhairi ita take sa su samu aljanna. Allah ya gaya mana, ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiquna. Ina fata an gane. Kaga wani yanzu kamar yadda arama yake feso Qur'ani, sai ka gan shi ya baka sha'awa. Na sa wa raina in Allah da in dai ina da rai sai na haddace Alqur'ani. Wannan buri ne na me mai kyau na alkhairi, kuma in Allah da Allah zai taimake ka. In ka kalle ni yanda nake dan yaro, ba wayo na ba, ba dabara ta ba, zan zauna in dan fasara dan abin da Allah ya hore min, sai kaga kai ma kana da sha'awa, sai ka sa in Allah ya yarda wane dai gashi kanin kanina ne ya zauna, in Allah ya yarda sai na yi. To kaga wannan buri ne na me alkhairi. Kuma sannan duk lokacin da mutum ya hangi wani da wata ni'ima wanda kake sha'awa, ba tsawaita buri shi ke sa Allah ya baka ba, tambayar Allah shi zai sa ya baka. Shi ne gaya mana cin ayan yake cewa was'alullaha min fadli, wato ka tambayi Allah daga baiwarsa. Shi in gida ne kaga wani yana da shi yake burge ka, lokacin da yayi sai ka masa fatan alkhairi, kai ma sai ka roki Allah, Allah ka hore mun. Mashin ne, ɗaukaka ne, ilimi ne, ko me ka gani. Lahu maqalidu samawati wal ardi, ko yabsudu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, innahu bi kulli shay'in. Kowane irin taska ta arziki da ka sani tana hannun Allah ne. Da kaga wani shi ya ba, wato Allah ya bashi, shi ba rawa yayi Allah ya bashi ba. Shi kanshi wani in aka bashi wani arzikin, wallahi tallahi ko a mafarki bai taba kaddaro zai yi wannan arzikin ba. To ashe kenan tunda har Allah ya bashi, kai ma in kana so tambaye shi. Allah ya ba da dama kowane irin arziki, bai kulle ta bar da cewa ba zai ba wani ba in ya ba wani. Ina ba ta an gane. Sai Allah ce inna Allah, lalle shi Allah, bi kulli shay'in, ga dukkan komi, alimin, wato masani ne. To wannan shine, idan mun ga wani da baiwa muna da sha'awa, mu roki Allah, Allah zai ba mu in Allah yadda, idan rabon mu ne, kuma in zai zamo alkhairi a gare mu. Dan akwai abin da in an baka bala'i ne.
Kana ganin wani da arziki, shi ya sha lafiya, kai in an baka tayi ya zama bala'i a hannunka. Shi kuma Allah yana son ka da alkhairi, bai son ya baka ya zama bala'i, sai ya hana ka. Kai kuma kana nan kana ganin Allah bai maka ba. Ina fata an gane. Wani ilimin in an ba mu wani, shi nashi ya zama alkhairi, kai in an baka kila bala'i ne, a sanadiyar shi zaka tafi wuta, zaka sani zaka take. Ina fata an gane. To shi yasa in ka gani sai ka dinga roƙa. In ma zaka roƙa, ya Allah, in zaka min ka bani mai albarka. Ga wani yana da ilimi, ina da sha'awar ina da ilimin sa, Allah ka bani mai albarka, ka bani wanda zan yi aiki da shi. Ga wani yana da arziki, Allah ka bani wanda zan taimaki al'umma in yi wa addini hidima. Haka ake haɗawa ƙwara biyu. Amma lalacewa irin na mutanen wani zaka ji yana Allah ka bani arziki ko irin na ɗan ƙaruna ne, ka ji hauka.